Da arna mai hana wal.
A dibi jiki nai.
Alhaji Umar ka zaura dogo mai raba naira.
Dan gwada ba wani balla kwala kwara kwai babba na baba Sa'ida na rabo jikan gwaggo.
Jafar an na gode babba na Rabi'u jikan gwaggo na ya ba.
Magana ta koma mato lamar 12. Haka yake.
Na gode ɗan sarki jikan sarki mijin Banu ba na.
Haka yake, magana tana abin nan Legas. Tayya ta tayya tayya maganin gari mai nisa.
Alhaji Sani
Ramadan nan dai ta haɗo su da coronavirus, za a buga wannan wasa, za mu ga yadda za ta kaya. To bagon shagon 'yan sanda ya fito, Alƙanin Bello, hey! Alƙanin Bello, Mustapha ɗan shago. To, bismillah. Ha, shagon. To, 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 ta haɗu. To ga dai lambanan da za a taka da bagon shagon 'yan sanda. Za a taka dambe da bagon shagon 'yan sanda da shegun, amma bagon shagon 'yan sanda.
Sannan da semi final da za a yi. In ka je ka saurare su kuma kuɗi za a sa. In suna so a yi ₦1000 a yi, in kuma ba so a yi sai a yi 500 nan semi final a wuce. Sai a sa wa alƙalin Bello kuɗi, a sa wa bago ya sanda kuɗi kuma a zo a yi semi
To ga dai lambanan tsakanin ɗan Sama'ila. Ɗan Sama'ila dai shine ya karɓi dambe gashi nan. Ɗan Sama'ila daga ɓangaren kudu kamar yadda kuke kallo mai gajeren wando. Ɗan Sama'ila na shagon Alabo ga dai damben nan.
Ya gudu ɗan barawa. Sito ya gudu. Ka san ya fara kwata bai da kuɗi.
To. La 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 la. Bagon 'yan sanda ya bige 'yan Sama'ila.
Ba zai iya ba. Ba za ka iya ba kuma
To ga shegun nan kuma za a koma da bagon shagon 'yan sanda da shegun. To ga dai damben nan bayan bagon shagon 'yan sanda ya cinye ɗan Sama'ila. Ga shegun nan ma ya kama shi to. To masu kallon mu ga dai nan tsakanin bagon shagon 'yan sanda. To ga dai nan tsakanin bagon shagon 'yan sanda da shegun. Bagon 'yan sanda dai shine mai wando ruwan zuma, shegun shine mai wando mai ratsin ja daga ɓangaren kudu. Wallahi ga dai damben nan.
Shagon alƙalin Bello ce zai ka ɗaure zai ƙara ma. Haka yake. Ga tabbar nan tsakanin Muhammad Shagon 'yan sanda ta shida Shegun na Jafar Kura. Na da Allah Muhammad Shagon 'yan sanda a ce wasu ya cike da layi. Na da Allah da layi ya ce hunsa ko kuɗi ne ba sani ba. An yi Muhammad 'yan sanda ko layi ya cike da Shegun Muhammad Shagon 'yan sanda Shegun na Jafar Kura. Wallahi Shegun, wallahi Shegun ana cikin dambe ne fa, ana fa cikin dambe, ana fa cikin dambe. Shegun na Jafar Kura da shi da Babu Shagon 'yan sanda da mana biyu ga damben da an taka. Wallahi Shagon alƙalin Bello su ɗaura hannunka ba hagon alkawo ta ka ɗaura hannunka.
Shagon alƙalin Bello ba yi, ka shagon sani kan ɗan Kande, ɗaura hannunka.
Ya ɗaure ko? Ato.
Shagon ɗaure.
Ta an Musa. Na da Allah ba hagon shagon 'yan sanda Shehu ya fi tasiri a kan manyan 'yan dambe. Wallahi ba da la'ila ya aka jehu a jehu ba hagon shagon 'yan sanda. Na da Allah ya cika a jehu da layukan. Subhanallah. Ta. Dole kana ina. Ta Shehu ba hagon
To masu kallon mu dai game da kuke kallo, Bakon Shagon 'yan sanda da shi da Shegun dai ga dai nan nan Shegun na Jafar Kura da shi da Bakon Shagon 'yan sanda. Komai zai iya faruwa a wannan dambe da kuke kallo. To.
Shi ba Sama'ila ba ne. Yana ne yana lallabawa ne. Eh, ka san Shehu shi ma ba ku shagon 'yan sanda ya rasu. Yalo, barka da zuwa. Ga aibotan yalo. Yalo ga aibotan yana gaida ka. Wallahi ga aibotan yana gaida ka yalo. Ba hagon shagon 'yan sanda da shi da Shegun na Jafar Kura. Suna ta miɗa a ji a sha ruwa da wani.
Ha. Ga dai damben nan. Bakon Shagon 'yan sanda dai shine mai wando ruwan zuma da shi da Shegun mai wando ratsin ja daga ɓangaren kudu Shegun. Wallahi ga dai damben nan. Wallahi ga dai damben nan.
Ranar da Allah Ramadan ya zama bala'i. Ramadan ya zama wuta. Wai corona ce, wai an wai anya ka za mu da corona fa. Uban kwama ce bai shi. Allah, ina ganin yanzu corona babu corona. An samu maganin corona. Eh, anya ba za a da corona ba. Kamar ba da ka sha wahala kenan lokacin corona ko? To ga dan wannan an saka da biyu turmi da biyu ba gwa shagon 'yan sanda da shi da Shegun na Jafar Kura. Wallahi Shegun da ta saka.
To ga nan dai kowa ya nutsu. Wallahi Bakon Shagon 'yan sanda ya nutsu. Shegun ma ya nutsu.
Ba sauri dangane da tambi dan Aliyu ko a tambi autan dan Gunza. Na rantse da Allah Bagon Shagon 'yan sanda ya ce a ba fa lissafi. Na rantse da Allah ba wa Shegun takakkiya. Ramadan, na rantse da Allah Ramadan ya zama wuta yanzu. Allah. Eh, yanzu ya samu taimako bai samu ba. A kawo da shi ne gyara maka wata magana, kawo da shi. Ramadan.
To, Bakon Shagon 'yan sanda ya rufan masa, amma wallahi. To ga yana man magana ba mu san dai me yake ce ma ba, gashi nan dai.
Babu ya yan sanda ya shi kuma ya ɗaga kafa ya tsare. Ya kafa ya tsare. Ramadan.
Shagon Sani gidan ɗan Kande, ka aje ka ɗora hannunka. Wai labaran wai babu lamba bakwai, babu lamba 10 ne.
Ga dai damban nan. Ga dai damban nan.
Eh, babu bakwai, babu 10. Eh, ko akwai?
To ga nan dai ko haƙuri shegun yake bashi ba mu sani ba. To
Garin ban da koma turmi na biyu.
ga dai damban nan. Bagon shagon 'yan sanda ya ƙi tashi.
Babu lamba bakwai.
Shi ma ya ƙi tashi wato shegun ɗin.
Me ya faru? Bakwai ba ta yi, goma ba ta yi.
Ga dai damban nan. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Gashi nan ga can ban nan.
Ba bakwai, babu 10, sai 11. Eh,
Mai gida Jawai ya ce maganar lambar bakwai na abanta. Tunda baban NNPC ya gaza ya ce akwai maganar lamba, babu lamba bakwai bale tara. Eh, sai dai aka yi 11 ko 11 ko sai an gamsa.
Labaran na gobe ba wannan ban da kai. Ramar shi. Ya ki ci ya ki cinyewa. Duk yunwa ta cinye sa maraba. Kana ka buwa ne ko wasa gura kuma shi ka tsaya nan man tsaya. Nan guda yaran kwana. Ina guda yaran kwana. Daure daure. Wannan guda zuwa horo dan ma. Ta ga tambar mu akwai
To masu kallon mu ga dai damban nan za a taka tsakanin shagon abucin gan yaron nan mai nacin masifa da shi da Ramadan. To wannan damba dai an yi shi sau biyu a wannan gidan, amma shagon abucin gan yana shan wahala. Amma annabi dai ya dan bawa Ramadan matsala, ya so ya bige Ramadan amma bai dai bige shi ba dai, amma ya sha wahala. Duk damban dai da za a shagon abucin gan yana shan wahala saboda sakamakon bayi da tsayi a gurin Ramadan. Yanzu ma ga dai damban nan za a taka kuma za mu ga yadda wannan wasa zai kaya. Ramadan dai ya yi masa kisa biyu a wannan gida.
Wai da Allah ka na daɗe ban ci a maganar nan ba. Na daɗe ban ci a sha maganar nan ba.
To gashi nan Ramadan ya kwanta, shi ma shagon abucin gan. Shagon abucin gan shi ma ya kwanta. Ga dai damban nan. To shi dai adventure ɗin tsayi ne bai da shi, shi za ke ɗan shan wahala a damban. La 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 la, Ramadan ya fara yin masa ɗaya amma ya tafi. To ya jefa fuskar Ramadan, sai da Allah kiyaye dan yaron wallahi in dai zai dinga buga yana samu za a samu matsala, saboda mai shagon abucin gan dai yaro ne mai nacin duka shi ma, ka gani ko shi matsalar bai da tsayi ne, hannunsa baya kaiwa. To ya fara kwankwasa fa, wallahi wallahi ya kashe Ramadan. Shagon abucin gan ya bige Ramadan yau, tsautsayi shagon abucin gan. Wallahi Allah yaro ya bige Ramadan kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Dama na gaya muku yaro ne mai nacin masifa. Yaro ne mai nacin masifa, kun ga shi nan shagon abucin gan. Eh, dama na gaya muku yaro ne mai nacin bala'i. Ai Allah da kiyaye Ramadan da yau ya gamu da masifa shagon abucin gan. To masu kallon mu dai an gama wancan dambe. Ga dambe nan tsakanin shagon gidan Sani gidan ɗan Kande da Manu. Manin garkuwa dai shine mai wando ruwan toka daga ɓangaren Kurumada. Shagon Sani gidan ɗan Kande shine mai wando wato mai ratsin baki, mai tambarin baki-baki a jikinsa. Gashi nan Manu ya biyo shi. Wallahi yaron fa shi ma yana da ƙoƙari, dan yaron shi ma yana da damba na ga alama. Gashi nan dai Manu dukan sai yake, amma fa billahi lazi yaron ya dage. Dan ni ya ce yi za a yi. Gashi nan fa.
Wallahi Manu cakarsa yake, amma yaron shi ma shiga yake. Manu dai akwai son dukan ƙasa. Kai nan fa ya koro shi kaina, amma bari in matsa dai. Na gani dai gashi nan dai shagon Sani gidan ɗan Kande. Yaron dai la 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 har ya fasa Manu baki, amma kuma Manu ya kora yi waje. Ba wuya dai gaskiya dai Manu a yayi jini a jiki a yanayin dambe, yanayin dambansa kenan. To ga dai damban nan an dawo kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Manu shagon garkuwa shine mai wandon jeans, wato ruwan toka. Shi kuma wannan mai wando ruwan ƙasa-ƙasa mai ratsa mai tambarin baki gayi nan. To shine shagon Sani autan Sani gidan ɗan Kande. To kai ma ka baka koro shi kenan. Ko ma tsakiya. Ga dai damban nan. Wallahi ya koro Manu ba. Kaina ba. Allah dai kiyaye. Wallahi ga nan. Kai. Wallahi yaron nan fa ya riƙe wa Manu wuta. To ga dai damban nan an dawo kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Wallahi yaron nan dai ya ba mutane mamaki dan ya dan ba Manu wahala. Saboda Manu ga baki ɗaya ba taɓa tunanin ma za a kai wannan lokacin Manu bai bige shi ba. Amma ga yaron kuma akwai dambe abin mamaki. Kun san a dambe za ku dinga ganin wani abin mamaki. Za ku ga akwai yara masu dambe, amma in tauraro su ba tsaye take ba sai ka ga ba a jin su. Amma kuma akwai dambe dan in man za a zo a lissafa sai a ga manyan ma ba su kai su dambe ba. To wannan yaron dai a ɓoye yake, amma kuma wallahi dai kan mun ga dai a damban sa yana da kyau kuma ya iya dambe da shi da Manu gashi nan. To muna dai kallo muna jin daɗi. Masu kallo suna jin daɗi. To ga dai damban nan. To la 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 ya fara daga ƙafa, za a samu matsala. Ka gani ko? Bai iya ƙafa ba. Ya fita da gudu ɗan kanwa. Billahi ya ji hannu. Ah, ya dawo amma. Ya gamu da Manu ƙiƙam. Hannunsa ya tashi. Hannunsa ya tashi, hannunsa ya tashi. Wallahi ga nan ya dake kai, ina ji ya ji ciwo. Subhanallahi zai faɗi. Hannunsa ya samu matsala, kai ya daka. Wallahi ya dake kai, Allah sa da bai karye ba ko ya targaɗe. To dai Allah kiyaye. Ya fara kuka, Allah kiyaye. A ya samu matsala a hannunsa. Wallahi kai ya daka, Allah sa bai tsage kashi ba. Ga nan na ga an riƙe hannun dai. Gashi nan dai yana ihu kamar yana kuka. To Allah dai kiyaye. Amma dai na ga da alamun da sauƙi, tunda dai ana kwancewa yana dai kuka. To bari in ƙyale shi da haka, Allah ya sauke. Wancan dai a ya kasa damban, ga Aminu nan ya karɓa. Aminu shi ma dai daga ɓangaren Jamus yake, shine ya karɓi damban saboda wancan ya ji ciwo a hannu. Ga nan ya karɓa, za mu ga yadda za a yi. Shi ma zai iya da Manun ko Manun shi ya halaka shi. Gashi nan dai.
Ga damben nan. Aminu Autan ɗan Bunza,
To Aminu Autan ɗan Bunza ya karɓi damban.
Mani shagon garkuwa.
Manu shagon garkuwa shi kuma ya maye masa.
Ana sanar da jama'a ranar Juma'a idan Allah ya kai mu mai zuwa akwai semi final. Ranar Lahadi idan Allah ya kai mu za a gudanar da final na mai girma mai daraja Murtala Sule Garo, yaƙi sai da komanda sukari ba kai farin banza ba. Allahu akbar. Ta Amina Autan nan Banza, na gode ba kafuri na mai gidan Kattau na jiriri, sannu baba Hassan da Husaini Alemu tari, la ilaha illallah. Zaki na Alhaji Musa Jidda, uban sufoti da boyi da adana mobi, la ilaha illallah.
Wallahi kai kaga yaron nan yana bani mamaki don wallahi Aminu Autan ɗan Bunza na ga yana da ƙoƙari.
Mani shagon
Ban zata ma zai iya yin damban da Manun ba, amma na ga kai naushi yake, ko kuma ba mu sani ba ko dan Manu ya gaji ne, ba mu sani ba a damban.
lauki.
Amma dai ga dai damban nan.
Don wallahi Aminu Shagon Dan Bunza shi ne mai gajeren wando baki daga ɓangaren Jamus ya karɓi damban saboda sakamakon wancan ya ji ciwo. Ga Mani nan dai, Mani ya fara rufo shi, amma fa na ga Mani yana yin baya baya da shi, ban sani ba dai ko Mani ya san shi, ban sani ba. Ni dai a tunani na wannan haɗo su ce ta farko, amma na ga Mani ya ƙi zagewa kansa. Kai, a za fa a yi ta wallahi. Ta kai abun fa abin mamaki wallahi, ga damban nan, amma Mani ya tayar, wallahi Mani ya tayar, sai ya kashi gaba na kenan. Gashi nan dai.
Ga damban na ana ɗauki magani. Na gode uban Buhari baban Maryam. Na gode ɗan Zainabu ɗan Zainabu.
Ta.
Abin babu daɗi fura da gishiri. Akwai Ranar Lahadi na Musa Fijo.
To Mani ya riƙe shi.
Dogo ɗan
Ta wallahi Mani ya fara biyo shi fa, Mani ya biyo shi, sai dai Allah ya kiyaye, wallahi dai Allah ya kiyaye, saboda shi ma na akwai ɗaukar duka. Ayya, wallahi ya suma da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kiyaye. Ku riƙe shi da ƙarfi. Kabasa dan take kabasa, eh, ku dan take ta. Allah ya kiyaye, wannan kaba ce wallahi. To Allah ya kiyaye, hannunsa dai bai ji ciwo ba. A to Allah ya kiyaye. Ni dai na san sai dai Allah ya kiyaye, amma Mani ya tayan mas. Eh, kabba ka sake shi Sani, dan wallahi bai gama dawowa ba, kaga sake shi, Allah ya kiyaye. Kafarsa ta riki, ta yi nauyi, ni na gaya ma. Ka gani ko? To Allah dai kiyaye. Aminu ya samu dai, na ga alama tun daga shi yana tafiya shi kadai.